To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato ƙwararrun mutane ta fuskoki daban-daban da suka hada da masana harkokin tattalin arziki da siyasa, masana harkokin tsaro, kasuwanci da makamantansu, har ma da noma da kiwo da sarakuna da makamantansu, domin tattaunawa akan batutuwan da za su ciyar da ƙasarmu Najeriya zuwa mataki na gaba, wanda ni Umar Muhammad Gombe nake gabatarwa. To a yau a cikin shirin tare da ni a cikin wannan zaure kai tsaye mun karɓi bakuncin Dr. Yusuf John Suberu, wanda kuma a kwararren jami'i ne na kiyaye haɗura na wato sa kai na Najeriya, sannan kuma a gefe guda kuma babban pasto ne wanda wato zai yi mana fashin baki sosai da sosai akan abin da ya shafi wannan lokaci da muke ciki na bukukuwan Kirsimeti da aka kammala, yanzu kuma muke ƙoƙarin shiga zuwa bukukuwan sabuwar shekara. A wato shine yau maudu'in da za mu tattauna tare da shi Dr. Yusuf John Suberu a cikin wannan shiri na yau. To Dakta, barka da shigowa.
Na gode.
To madalla.
Yawwa.
To ka saka takalma guda biyu, ban san da wanda za mu fara ba. A matsayinka na masanin addinin harkokin addinin Krista, kuma muna cikin wannan lokaci da an fito daga a Kirsimeti ana hanyar zuwa sabuwar shekara, waɗanne darussa ne za a ce Kiristoci da ma waɗanda ba Kiristoci ba suka koya daga wannan wajen nuna soyayya da yin abubuwan da suka kamata?
To, ai da gasken magana, kagan wannan Christmas wanda ana yi, haifuwa Isa Almasihu. So, haifuwan nan ne lokacin wanda aka haife shi ne wannan kagan mutane suna tattaro yanzu ana ce wato Allah ya bamu, Allah ya doke a ranar wanda ya kamata. Amma abun da shi ainihin zuwan shi ya zo ya yi shi ne ya kamata mu kula, domin wanda ya zo ya ce mu zama lafiya, mu zama tare, a ba wanda ba yi da shi. Cewa in kai kana da guda biyu a hannunka, ka duduba cewa akwai wasu wanda ba su da shi, cewa abin da ya kamata a kula da wanda ba su da shi. So a cikin Christmas ɗin nan masu yi su tunawa cewa ba wai a dinga wulankanci a hanya, ana zuwa wajen shaye-shaye, a ba ainihin abun kenan. Ya kamata a totona, a dudduba, a san cewa wani ya zo saboda mu gan hanya, ya zo ya ba da rayuwansa cewa to ga hanya wanda ya kamata mu bi a samu zonan lafiya. To me hanya? So juna, mu son kanmu, mu kula da kanmu, mu taimake kanmu. Wanda yana da shi mara mai shi, shi ne ainihin abun Kirsimet din ya kamata. Amma in kana da shi baka ba da ba, ka ci kai kadai ka zo na, a baka yi Kirsimet ba. In kana da bakin zuciya, baka yi ba.
Domin ya kamata kana da farin zuciya da kowa da mutane masu zauna, kuma ba wai maganguna wanda zai iya sa a takura ma wasu irinsa ba a jinsa a bakinka.
Zuciya ne,
Domin in kai na gaskiya ne, abin da ya kamata ka yi cewa kowa ya zauna lafiya. Inda akwai matsala, kai ya kamata ka shigo gurin ka ga masu cewa, to, kun tuna me yau? Kun tuna me watan nan wanda muke ciki? Kun tuna abin da Allah ya yi mumu? To, saboda abin da Allah ya yi mumu, ya kamata mu yafe ma wanda ya ma ya yi abin da bai dace ba. Domin Allah ma da kansa ya yafa mumu kuma ya bada mumu yaro cewa to wannan ya nuna mumu hanya inda ya kamata mu bi. To shine ya kamata mu dinga bi.
To wannan Boxing Day din, na ga akwai kwanaki biyu ne, sai a ce kuma wannan rana, wasu sun ce wai boxing din na meye ma'anansa ne, wasu sun ce na mika gift ne dama.
Wannan ya kamata yau, jiya ya kamata a je, 25th ya kamata a je coci a yi addu'a. Yau da 25 a yi addu'a, a ji wazi me ainihin abin da ya faru.
A ranar 25 kenan.
In ka tambayi wasu yanzu kawai za su ci akwai holiday.
Eh, kawai shi kenan.
Eh, shi kenan. Kuma to ba su san cewa aifin Isa Almasihu.
Masihu.
To za ka ji wa'azi menene ya kamata a dinga yi, menene bai kamata ba.
Ba.
Kagan wasu za su yi yanzu nan shaye-shaye kawai ne suna yi. A su ba Kiristan ba ne, ba ainihin abin da aka ce a yi kenan. To yau 26 ya zama Boxing Day ɗin nan, ya kamata abin da ka dan aje ma abokinka, kai ma ka kai masa. To ga abin da muna yi, muna murna, muna gode ma Allah, amma to ba mu gan Allah ba. Kai ne Allah wanda mun gani. In mun ce za mu yi abin mai kyau a gaban Allah, mun tabbata cewa mun yi ma wanda yana kusa da mu. So in ana duba kenan, domin yanzu an ce Allah na zuwa, mun san cewa Allah na nan, amma ni da kai ba mu taba gini ba. Amma wanda Allah ya riga ya aje mu a gaba shine kai da ni da mutane wanda muna gani. So sai mu ba su cewa to a cikin girman Allah mun san cewa in ba saboda Allah ba, kai baka da rai. Amma gashi Allah mai murna cewa lokacin wanda muna da shi mun bada, lokacin wanda ba mu da shi mun zo na tare a zaman lafiya.
To, amma wasu naji suna cewa dole duk kyautan da za ka yi a ranar Boxing Day sai an sa cikin akwati ko wani abu mai kama da wannan. Ka'ida ce ko ma me za ka iya ba wani?
Ko ma me, in na sa ko 1,000 a hannu na rufe shi na ba wani. Na bada. Ainihin cewa rufewa ɗin nan ba wani magana ne a cikin magana. Cewa ba wai ka je ka ba wani, ka je ka gaya ma wani cewa a na taimake sa
shi da kaza. Oh, to.
Duk abin da ka ba ya zama da kai Da shi.
da shi.
Shi ne yake da lada. Amma wanda ka bada, kowa ko jama'a na ganin cewa ka zo ka taimaka nan, kuma ma ka je baya ma ka je ka zage su cewa a in ba kai ba ba za su iya su ci abinci ba. Ba albarka ciki.
To, waɗanda kuma za ka ga kamar yadda ka faɗa ana Kirsimeti a rana 25 ba su je church ba, sun tafi suna harkokinsu. Wasu ma na ga suna ta buga ball a ranar da safe. Su wannan me za a iya ce musu?
Kasan ba kowa wanda ya ce shi Kiristan ne Kiristan. Akwai masu sunan, akwai masu yi. Wasu kawai aka haife su ne a cikin Kiristoyi, amma ba su san ainihin karantarwa kuma abin da ya kamata ba.
karantarwar
So shi ne ya sa kaga wasu lokaci za ka ga wasu za su yi wani abu, za a ce wannan Kiristan ne. A in ka duba sunan ne yake da shi, amma ba yi da halin. Kowanne zai iya zai ce ni Kiristan ne, amma inda muka sani ne halin.
Kai ya kana zama da mutane? Kuma in ka ce ka san Allah kuma ba ka da zama da mutane a lafiya, ba ka san Allah ba. Domin abin da shi ya koye ya gwada mu cewa zaman tare da mutane shine na girman abin da ya kamata a yi na farko. Son mutane da zama da su a lafiya shine. To wanda ya kamata a duba cewa to lokacin nan ya kamata to bari mu ma duba shi cewa babanmu wanda ya yi ƙoƙari ya tura mu wajen makaranta, a zo a ce baban ya rasu, ranar wanda aka haife shi muka ce to duk ranar nan za mu dinga tuna da shi, mu yi sadaka, mu yi komi da komi saboda shi, Allah ya ba da aljanna, Allah ya ba da zona a aljanna lafiya. To lokacin na a cikin yaransa ya fito ya fara buga ƙwallo, kai ma ka san cewa wannan a cikin yaron saura kadan idan yi complain, domin wannan bai yi abin da ya kamata ba a lokacin nan wanda an ce a zauna a tuna da baba, a yi addu'a, a yi sadaka, shine kai ka fara buga ƙwallo ko kana zuwa ka shaye-shaye. A ba haka ba ne, ba daidai ba ne. Abin da ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
To ya kake kallon ƙoƙarin mata da maza a wajen irin waɗannan zuwa coci ko bin dokoki da ka'idoji? Don mu da muke waje sai mu ce mata sun fi ƙoƙari. Ban san ku da kuke ciki ya kuke gani.
A da gaskiya ka san Allah ya taimake mamanmu kuma Allah ya taimaka matanmu. Ka san su ne suna zona gida, suna kula da gida. Kuma su sun gano cewa abin da Allah bai sa ma mutum hannu ba zai yi nasara ba.
Sosai kuwa.
So su za ka gansu, mu inda mu muna guduwa cewa muna samu abin da za a ci, abin da yaya zai ci.
Haka ne.
To su za su je suna addu'a cewa to Allah ya taimake mijina wanda yake waje.
Haka ne.
Yauwa, ya samu nasara, ya samu wanda za mu ci kuma yara za su ci. So in ni zan ce sun fi zuwa. In an duba sun fi zuwa.
Adadinsu ya fi na maza, amma saboda dalilin neman abinci.
Kasan akwai wani abu. Kaman zan je coci yanzu in yi addu'a. Na zo na gan wanda ya yi rashin lafiya yana so ya mutu. Na zo na saya. Na doki mutum, na kai coci, na kai asibiti.
Asibiti.
Ban samu lokaci zuwa church din ba.
daman
Tambaya ne yanzu. Lada na ya fi koko ba ni da lada? Amma gama wani abu?
To, sai ka faɗa.
Wanda ya doki mutum ɗin nan ya kai asibiti ɗin nan, ladan shi ya fi wanda ya je coci.
Kai shi wanda ya je coci.
Domin me amfanin zaman inda mutum yana gabanka ya mutu?
Lalle, lalle.
Amma ka ce to Allah Ubangiji, ka gan cewa aiki ka ne ka kula da mu, amma yanzu ka turo ni a lokacin nan kaman angel ko
mala'ika kenan.
Mala'ika. Domin ba za su gan mala'ika ba, amma akwai mutum mai zuciya Allah, mai zuciya mai kyau, ya zama musu mala'ika.
Eh, lalle.
So dokawan mutum ɗin nan, ko ka san shi ko baka san shi ba, ka kai kana da lada.
To, yanzu ka samu ladan niyya, da ka yi niyya zuwa church.
Ka samu lada.
To sannan yanzu kuma ka yi wani aiki, Kafi wanda ya je.
amma ka yi aikin Allah kuma ka samu lada. Domin wanda ya kalli mutum zai mutu ya ce shi a dole dole sai ya je coci ya je yi addu'a. To me amfanin addu'an? Addu'an saboda Allah ya kula da mu. To amma Allah ya zo ya baka dama cewa ka kula da wani, ka yadda shi, ka yadda lada.
To yanzu mun ji wasu abubuwa daga cikin abubuwan da ake so Kirista ya ɗabi'antu da su a daidai wannan lokaci. Yanzu muna gab da shiga sabuwar shekara. Shi kuma menene abin da za a yi kamar 1 ga wata da za a shiga?
To, ni dai muna shigon sabon shekara ɗin nan. Daya, addu'a. Kakka riƙe sunan Allah amma ba ka yin na Allah. Akwai wasu za ka gansu
Suna Allah a baki.
A bakinsu, amma ba su yi na Allah. Suna ji, ba su yi.
Haka ne.
Suna karantawa, ba su yi.
Sa Aiki.
In kana so rayuwanka ya fi na 2022 a 2023, In ga maka, ka riƙe Allah kuma a yi da gaskiya.
Three. Allah.
Kakka zo na kuma ka ce Allah zai ba da, kuma ba ka yi komi ba.
To.
Allah zai sa lada akan aikin hannun namu. To jama'a, me aikin hannunka?
To.
Kuma in Allah ya sa mu lada, me riban? Ka san in ina aikin banza Allah ya sa mun lada, ka san riban ba kyau.
A babu, ba kyau.
To, duk abin da kana addu'a cewa Allah ya sa ka ci riba, ka san cewa kana aiki mai kyau.
Gaskiya ne.
Domin Allah zai sa wata rana kowa ya san duk abin da kana yi a rayuwar nan. In ma kana taimakawa mutane a bayan gida ne, akwai lokacin wanda zai kai Allah zai kawo ka gaba, mutane su san cewa to ga irin abubuwa masu kyau wanda kana yi. Dole kowa Allah sai ya tona mai asiri a rana ɗaya. In Allah ya tona maka asiri, to me riban?
Babu.
In aikinka ba yi da kyau, za ka iya ka danna daga yau, domin rana mai zuwa kana da rayinka, Allah ya tuna maka asiri.
To.
Ranan na zuwa, ko malami ne ko mara malami ne, ko mai bi ne ko mara bi ne, rana akwai rana da mai zuwa wanda Allah zai tuna da kai, sai ya tuna maka asiri.
ne,
Abin da kana ɓoye ɗin nan, abin mai kyau ne, in ya kawo sa gaba, to menene ne mutane za su ce?
Sai ya fito. Gaskiya ne.
So in kana abin da ba yi da kyau, ka san kana bi ka ce a ba ma ganka kuma ba kama ka, lokaci yana zuwa. So ka danna ka shigo sabon shekara ɗin nan da sabon zuciya.
da kyakkyawan Niyya, sabon zuciya.
Sabon zuciya cewa kai, ni ma na san cewa abubuwa ɗin nan ba da kyau. Ka san malam gyama wani abu, in mutum na abun da ba da kyau, zuciyarsa na
Yana gaya masa, ya sani.
Ba wanda zai ce ya yi abun da ba yana da kyau wanda bai sani ba, kuma ba wanda zai ce ya yi abun da ba da kyau bai sani ba.
Bai sani ba, ba zai yiwu ba.
Ba zan manta ba, inda nike zama lokacin nan, ba mu kan inda muka kai yanzu nan, wani samari ta yi min wani bayani.
To, mace ce?
Mace ce, kuma musulmi ce. Ya yi min wani bayani. Wallahi bayanin nan har yau Ina tunawa, ina aiki da shi.
kana tunawa da shi?
Bari in ga muku abin da ya faru. A bayan gida akwai wani wanda ya zo jara, ya zo ya yi aikin plumber, kuma ya gagara daga tanki. So shi ne na zo na taimake shi. Ba aiki na bane, ba za mu raba kuɗin tare. Na taimake shi, na daga mai tanki, ruwa ya zube ni a jiki, duka na batta. Da zai ga da ya gama aikin ya soko, bai ma ce na gode ba.
Ya yi tafiyarsa.
Ya yi tafiyansa. So ni na ji haushi, na ce kai, ga wannan mutum wanda na bar duk abin da nake yi, na zo na taimake shi, ko ya ce na gode, bai ma ce, kawai ya wuce.
da kake yi, ka taimake
Shi ne yarinya ya kiro ni, ya ce, "Yusuf." Na ce eh. Na ya ce, "Na gan cewa kana jin haushi, ina gida ina kallo."
Ita ne mai aikin da? Oh, ba ita ba ce?
Eh, ita tana zama wata gefe gidan ne kuma. Ya ce, "Na gani inda ka taimake shi, amma
ko godiya bai ba, ya tafi.
Ko godiya bai yi ba." Ta ce, "Bari in gama wani abu, ya ma yi kyau cewa bai yi godiya."
A'a, to.
Allah ya baka lada.
Shikenan.
Kai, Na zo na tuna, na ce da gaskiya ne, inda ya ce min na gode an gama kenan, amma gashi bai yi ba, amma Allah zai mun godiya. Ya ce godiyan Allah da godiyan mutum, wanne ne ya fi?
Lallai kuwa. Kuma ya fi wanne
Na ce alhamdulillah, godiyan Allah ya fi.
Ya
Turan nan in na yi ma komi, ko ga gode to je ka abunka.
Ko baka gode ba, kai ka wuce
Ni na san akwai lada a wajen Allah.
Lallai kuwa. Wannan babban darasi ne ƙwarai da gaske.
Ni ne ya ƙaramin yaro ne ya gaya min wannan, kuma har ranar nan zuwa yau ban manta ba.
baka manta da shi To.
Magana mai kyau ba a manta. Kowane ne ya yi, in dai magana mai kyau ne ba a manta.
Gaskiya ne, gaskiya, gaskiya ne.
Kai kana cikin anguwa inda mutane suke, kai ka yi magana mai kyau, ka yi magana wanda zai sa mutane su zauna lafiya.
Lallai.
Ba wai ka zo da magana wanda zai tada ma mutane hankali ba.
Gaskiya.
Lokacin nan muna shiga ga shiga mu za mu shiga sabon shekara, kai ma ka dudduba rayuwanka, ka dudduba abubuwa wanda ka yi, ina ne ka yi da kyau, ina ne baka yi da kyau ba, sai ka gyara.
Ina ne
Ba wai mutum zai gyara ma, kai ne mai rayuwan nan, Allah ya riga ya baka, ka gyara. Sannan ka gama mutane, ni ma na yi kaza bai yi mun ba, amma lokacin nan na canja. A in ka canja, mutane za su gane, za su ce ga mallan nan mai ihu ɗin nan ya daina ba, ga mallan ɗin nan mai bubbuga mutane ya daina.
Gaskiya ne. Kaza, kaza, ya daina.
Ka san ka fara samu lada.
Gaskiya ne.
Domin abubuwa ɗin nan mutane suna ga shi ne, ai malaika suna ɗauka, suna ce gaskiya abin da ka ce za ka yi, ka riga kana yi. Ka san wasu mutane Allah ba zai ba su kuɗi ba.
To.
Ka sa wasa?
Eh, me yasa?
Zuciyansu Allah ya sani.
To, ya kalli zuciyarsu ya ga ba mai kyau ba.
Cewa wannan in na bashi, matsala ne zai jawo. Kaga wanda Allah zai ba yanzu ya ce to akwai wani yaro na muna addu'a tare. Muna addu'a, kowa yana samu lada, shi bai samu komai ba.
To.
To na zo na shiga jin addu'a cewa to Allah, me ainihin matsala wanda ya sa wannan bai samu lada, ko yana samu kuma yana addu'a a idota? Allah ya ce ka tambaye shi, in na bashi miliyan 10 yanzu, menene zai yi da shi?
To. Zai yi?
To na ce to a mutane, Allah ya ce yi mai wani tambaya. In Allah ya baka miliyan 10 yanzu, menene za ka yi da shi?
Me za ka
Ka ji bayanin za? Ya ce eh, in Allah ya bani yanzu, abin da zan yi, zan siya mota guda uku, in rufe hanyar ga masu cewa iko Allah.
Me ce? A'a.
Allah ya tambaye ni irin wannan yanzu ya je ya rufe hanya, in mutum za kai shi asibiti, hanya a rufe, ya za mutu.
shi Mutu. Shi gaba aka yi ko baya?
Na ce lalle Allah na kallon zuciya
Zuciyar mutane ya ba su ko ya hana su.
In Allah ya san cewa in ya baka nasara za ka taimake mutane, Allah zai baka.
Gaskiya ne.
In Allah ya san cewa in ya baka nasara ba za ka ja matsala ba, ba za ka sa mutane su fara fada ba, za ka siya bindogi ka ba mutane cewa kai ka je ka kashe wa'annan, Allah zai baka.
Subhanallah.
Amma in kana da irin zuciyar nan, kai, nasara zai yi nisa da gare ka.
Gaskiya ne. To yallaɓai, bari mu je hutun rabin lokaci. Akwai tambayoyi da yawa da za mu duba a cikin waɗannan ranaku masu daraja, amma bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Dr. Yusuf John Suberu, wanda kuma wato masanin harkokin addinin Kirista ne, sannan kuma babban jami'in kiyaye haɗura a Najeriya, wanda muke tattaunawa da shi akan waɗannan ranakun bukukuwa na Kirsimeti da wato sabuwar shekara. Amma yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, amma ba jimawa za mu yi ba. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun dai, kuna tare ne da gidan talabijin na Kaftan daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma a yau a cikin shirin namu na tattaunawa muna tare ne da Dr. Yusuf John Superu, wanda kuma babban jami'i ne na kiyaye haɗura kuma masanin a addinin Krista, wanda muke tattaunawa akan wato sha'anin waɗannan ranaku masu daraja na bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Dakta, barkanmu da dawa. Kafin mu shiga kan batun yadda ya kamata a yi tuƙi a cikin waɗannan lokuta, musamman na hutu, a kan tituna da mutane ke ɗaukan iyalansu, mu ƙarasa wancan magana na ranar 1 ga wata ɗin nan. Ana so dole ne sai mutum ya je coci ya kwana, wato second ne ko second ne ake so in ya hau kan ƙarfe 12 ko 1 minute ne? So dole sai ka je church ko a gida za ka zauna a gida ka jira wannan saukowan? Kuma an ce ranan yana saukowa ne, ko ya kamata kai mana karin bayani?
Lokacin nan ne ana shiga sabon shekara. Ya kamata ka je coci, ka ji wa'azi, a yi addu'a. Duk abin da Allah ya kamata ya yi a sabon shekarar nan, mun sa shi a gaba Allah. Kuma to gashi ana sabon shekara, ina ne ya fi girma wanda ya kamata sabon shekara ɗin nan ya same ka?
To a coci.
Wajen aiki ne ko a gaban Allah?
gaskiya wajen Ibada gaskiya.
Abin da ya aka duba kenan. Ba wai in ka zo na gidanka akwai wani matsala ba ne, amma kai na ga ma cewa akwai wasu suna ji ba su yi, wasu sun sani ba su yi. Aha, amma kai wanda ka sani kuma kana yi, ka san yadda ya kamata.
Haka ne.
Sai dai in kana aiki, kamar kai doctor ne, a lokacin nan kana aiki, kana taimakin mutane kar su mutu, irin wancan ba za a iya ce dole dole sai ka zo coci.
Ɗazu ka ba da misali
albarka wanda ya kamata ka samu, za ka samu a gurin, domin kana aiki wanda Allah ya sa cewa ka yi. So ba dole ne cewa A zo coci, amma in kai kana da wayo, Dole ka je.
Dole ka zo. To ana so sai an sa sabon kaya ne ko kuwa yaya wannan?
Ina, ba wani sabon kaya. Kana da kayan ka, ka wanke shi ka sa shi kawai.
To.
A dole ne a siya sabon kaya? Ba dole ba ne, ba inda aka rubuta cewa sai an sa sabon kaya.
To, ina ga kamar abin da kar lokacin ya mana halinsa, in muka dawo ɗaya ɗazu a gabatar wanda muka yi, kana sake da takalma biyu, wanda yanzu mun na tabbata masu kallon mu sun ji yadda ka yi wannan bayanai akan abin da ya shafi dokokin addini da kuma yadda ya kamata mai bi ya kasance. Mu je kuma ɗaya ɓangaren, ya ya kamata magidanta su yi tuƙi ne a wannan ranaku ɗin? Musamman za ka ga mutum ya kwashi iyalansa yana ta tuƙin ganganci har a je a samu abin da ba a zata ba. Ko a jiya, a shekaran jiya a Kalaba an samu wannan matsala, ana biki wasu suka zo suka shiga da mota suka kashe mutum bakwai, har ma wasu kusan 20 da wani abu an tafi da su asibiti. Ya ya kamata mutane su yi a matsayinka na ƙwararre a wannan ɓangaren?
To ka san da farkon magana na ce akwai masu ji, akwai masu karantawa, kuma akwai masu nan Allah bakinsa ba su yi na Allah.
Yawa. Amma ba sa yi.
Amma in me yi wanda zai iya ya tuka mota haka ya je shiga cikin abin nan, in ka duba in ya sha wani abu.
Ba dai lafiya lau.
Domin in ba haka ba, a cikin mutane me ya sa ka guduwa?
Eh, wai za su yi wasa ne ai.
To irin wasan nan, ka san abin da zai kashe ka, ka je ka yi.
Suna so su Lalle kuwa.
A cikin lokacin nan ana murna, kuma za a iya ana kuka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In kana so ka yi da murnawa za ka yi, in kana so ka yi da kuka, duk za ka yi.
Duk za ka yi.
Abun ya fara daga kai ne. Ga shi motanka za ka yi tafiya da shi, baka duba tayoyin naka in yana da kyau. Mechanic ma ya ma gaya maka cewa akwai dan ƙaramin abu wanda yake faru da mota, amma wannan bai zai iya yin dogon tafiya, amma in zaka dan yawa cikin gari ne zai sai kai maka hau motan ka ce za ka yi maneji.
Haka ana samun wannan da yawa.
To kuma gashi mota ya kamata ya ɗauki mutum uku ko huɗu,
Sai a ɗau mutum 10.
Ka doki mutum 10. Ka san mota ko yana da abin da muna kira spring da shock absorber a baya.
Eh, haka.
Akwai gap da body da tire.
Haka ne.
There is a small gap there.
Eh, inda shi shock absorber ɗin yake.
Inda shock absorber din yake, yana riƙe kada tayan ya taba jikin mota.
Oh, to, na gane.
So sannan an ce to wannan zai iya doki mutum guda biyar. A cikin biyar ɗin nan zai iya zai mike. In ya shiga gallop, sai mike, sai bouncing, kare taya ya taba bugun mota.
Eh, zai iya bouncing, eh.
Amma yanzu ka zo ka doki mutum 10, ka hana shi mike wannan.
Oh,
So da ka shiga gallop ya kamata ya mike, kare taya ya taba, sai taya ya taba body. So in taya ya taba body kawai saka ji pap, an samu accident kenan.
Lalle kuwa. To wai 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 wai, wato wannan overload din ashe ba da gangan ne kuke kamawa.
Overload ɗin nan saboda rayuwar mutane ne muke, mu da mun san danjan Abin.
abin.
Amma su wanda ba su sani ba za a ce a an yi overloading kawai, overloading na aka yi sai masu takuran nan suka takura.
Eh, haka haka suke cewa. Ƙwarai.
Amma ba su san cewa kama ka ɗin nan ba addu'anka ne, kuma addu'an iyayenka wanda ya ce ba za ka mutu shine ya sa aka kama ka. Domin in an barka ka zo ka samu accident ka mutu, kai ma za ka dinga tunawa cewa "Ah, da Allah ya sa ma da ya kama kamin nan ya kama ni."
Za ka kashe kanka ne. Sun kama ni."
To kuma yanzu za ka ga wasu birki din su ba da kyau.
Amma sun hau hanya.
Sun hau hanya. Ba wai ma saboda kanka kai kadai ma za ka je Wanda ya gyara duk abin da ya kamata ya gyara, sai ka je ka shafe shi da naka.
Subhanallah. Bai ji ba, bai gani ba.
Duk abin da ya kamata ya yi, ya yi, amma kai wanda baka yi naka, za ka doki naka ka je ka shafe shi.
Kai.
Shi ne ya sa muna cewa ka duba motanka. Kuma wasu tafiyan na dare ba su da wuta.
Ana samun haka. Wancan kafin mu shiga maganan wuta da kai wancan magana, ko sati 2 ba a yi ba, kan express ɗin nan zan zo nan office, a daidai nan wajen AA Rano, mutum ɗaya ne ya zo ya yi wannan abin nan ɗin, amma da muka ƙirga motocin da suka yi affecting, wannan glass ɗin gaba ya fashe, wannan na baya, mota 13. Shi kaɗai ne ya zo ya daki wannan jakin Babangida ake cewa na tsakiya, ya da motan ta juya, wannan ya zo, duk sai aka yi ta buguwa. Mutum ɗaya.
Ka gani ko? Mutum ɗaya yanzu ya sa mutum 10 ya yi asara.
Sun yi asara ƙwarai.
So shi ne muka gaya ma mutane cewa in Allah ya taimake ka ka siya mota, to me taya?
Gaskiya ne, ba komai ba ne in dai zaka kana da kuɗi.
Kana da kuɗin siya mota, ka tattaba cewa tayan yana da kyau.
Kyau.
In ma za ka aje shi ne, ka siya yanzu amma ba ka da amfanin siyon taya, ka aje motar nan.
Har ka samu kuɗin taya, zai baka na taya.
Allah wanda ya baka kuɗin motar nan zai baka kuɗin taya. Amma mutane sun siya, za ka gansu, a muna so yanzu yanzu nan mu shiga hanya fara. To za ka yi asarar motan, ka yi asarar rayuwar naka.
Asarar ranka. Kila ma da na waɗansu.
Ka gane? So gashi kana so ka yi tafiyan dare, ba ka da wuta mai kyau.
Ba fitila.
Kuma akwai wasu trailer su ma wutan nasu yayi ya kamata suna da wuta guda biyu, za su je sama su daure wuta kamar guda 12.
Su kuma yana ɗauke. Lalle ana gani.
In an kunna ma wutan nan, masu zuwa na gaba ba za su ba.
Ba ka gani.
To irin wannan za ka iya ka je ka shafe, ka je ka shiga gota, ko ka je ka buga wani, ko ka je ka irin sai a dinna.
To amma me ku a binciken da kuka yi, me kuka gano, me yasa suke sa wannan wutan ne? Su ba sa gani da wancan ne ko?
Su ba su a gani, su sukan yawon tafiyan dare. Sun mai da dare nan
Kamar rana ne.
Kamar ranar nasu.
Yana so ya kalli kilomita 2.
Ya kalli Kilomita. Amma bai tuna cewa wutan naka, abin da kana so ya yi ma yana dame wani.
Oh, to na gane, na gane to.
Kuma ga su kuma wani abun wanda zan gama mutane, wallahi in ka gaji kana tuƙi, kana jin bacci, Ka tsaya ka yi baccin.
Ka tsaya. To.
Gara ka yi baccin nan, in ba ka yi baccin nan minti second ɗaya, Za ka ga ka yi accident, ko ka shiga daji, ka shiga under trailer.
Da zai za ka yi accident.
So abubuwa ɗin nan, kaga rashin lafiya, kaga kamar wasu za ka gansu suna jin ciwon kai. Kai ɗin nan baya ciwo ba.
To, ban gane ba.
To a cikin mota akwai abin da muna kira brain box.
Eh, haka ne.
A kai mu ma akwai brain.
Brain, eh, haka ne.
So Shi brain box ne wannan, kai ne yake doki brain dambo.
akwai.
Amma in ka gan cewa kana jin ciwon kai, ba wai kanka ne yake ciwo ba, yana ga maka alama cewa akwai wani abu da yake faru da jikinka. Ba wai ka nemo paracetamol ka sha. A'a, ya kamata ka bincike.
Menene?
Eh, ya sa ina jin ciwon kai? Da ka jara, za ka gan cewa ciwon kai da kansa zai ta warke. A shine mota, in ka ga motanka ya nuna check light, to ba wai ka je a ce, "Oga electrician, wipe the light with your computer." A'a, akwai wani abu wanda ya trigger wancan wutan nan. In ka jara abin, wutan da kansa Zai doke.
Wutan zai ɗauke. Eh, lalle haka ne. Kowace mota kuma in dai lafiya lafiya tana da shi.
So abun kenan, mu kula da mota mu. Kuma wanda yake tuka motan, kana da license? Wani ne ya koya maka mota?
Wani zaka je yana cewa ni ba wanda Ya koya min mota haka kawai.
To, mutane wanda ba koya musu mota ɗin nan, kamar doctor ne wanda ya ce zai yi ma mutum operation amma bai je makaranta ba, kawai ya sani ne.
Ba koya To.
Ka san rayuwanka a hannunsa 50-50 ne.
Ai ma ya kai 50.
In ma ya kai 50 ba. To, dan mutum baka san inda ya koyi, so abin da zai sa ba za ka iya ka san inda mutum ya koyo ba, amma in yana da original driver license a hannunsa, ka san cewa an duduba shi cewa ya koya, an yi mai checking cewa ga abubuwan da ya kamata ya sani, ya yi passing, shine aka ba shi license cewa zai iya sa mota hanya. Ka san za ka iya ka je inda za ka shiga park ka tambaya wane ne driver wanda zai ja mu.
To, mutane ba su cika yin wannan tambaya.
Aha, za ka iya ka je ka same su. To, za mu siya ticket, za mu Kano, za mu Zaria, za mu Jos, za mu ko ina. To, amma wane ne driver wanda zai tuka?
To, yana da kyau ka je ka tambaya.
Za a nuna maka, ka ce, "Driver, ya ne? Sannu da aiki. Dalla zan iya gan driver license zanka?"
To.
Za ka iya ka yi tambaya ɗin nan, domin shi ne zai kana so ka bar rayuwanka hannunsa.
Yanka. Lalle kuwa babbar magana, amma mutane ba su damu da
Ba su damu ba. Kana so ka bar rayuwanka a hannunsa, ya kamata ka yi magana da shi.
Hannunsa.
Da magana wanda kana yi da direban, za ka ga in kai shi na zama inda ya kamata. In mutum ka ce, "A sorry driver, ya kake, ya aiki, sannu, mun gode fa wallahi. A to, kai ne zaka kai mu Lagos ko zaka kai mu Kano?"
Eh.
Eh, dalla in ba za ka ji haushi ba, mu ne fasinja danka, kuma da mun so mu gan license ka.
To.
In ainihin driver wanda ya yi karatu ne, zai nuna ma cewa, "Yes, ga license zina, insha Allah za mu kai inda ya kamata mu kai."
To, ai wasu nan ma faɗa za su fara yi, don ina tunawa na taɓa kai wani bako tasha, sai na nemi in ga direban, a da aka nuna min shi kamar wannan shawarar da ka bayar, sai na ce masa, sai na ga yaro ne ƙarami, za su tafi Bauchi ne. Na ce masa, "To, da Allah ka tafi a hankali." Sai ya ce min shi ba zai ɗau fasinja na ba, shi ba a gaya masa ya tafi a hankali, shi kaza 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 kaza, in haka ne in sauke fasinja. To, waɗansu a tasha ɗin, ban sani ba ko kuna wayar da kansu, union ɗin su riƙa wayar da kan direbobi. Wani da ka nemi ka ga ina driver's license nasa, sai ya fara faɗa.
Ka san aikin wanda ya kamata yan union su mai direba don su kenan. Domin mutanen nan za su aje rayuwansa hannunka.
Gaskiya Hannunsa.
To, me babanci cewa za ka yi aikin, ba su san ka ba.
Gaskiya ne.
Eh, da maganan nan za su zo su san ka, su yi magana, su a yi hira, to sannan in san cewa kana da capacity na yin wannan aiki.
In babu, in koma wata mota.
Wallahi gara ma ka koma gida ma ka je ka huta.
Gida
Kasan wasu za su ce inda su sani ne ba za su yi tafiya. Inda ka sani ɗin nan, Allah ya gaya maka, kai da baka ji ba, domin ka samu irin inda akwai mutane suka yi magana wanda kasancewa bai yi ba. Bari in gaya maka wani bayani.
Now.
Ina zuwa Mina, sai nika shiga mota, sai direban ya ce kai nan da minti 45 zai kai Mina. Na ce, "What?"
Daga ina?
Daga Suleja. Na ce, kamar ya?
Yawa, bai san waye a cikin motar.
A'a, Lokacin ma ba mun fara aiki.
Oh, baka ba.
Yaron makaranta ne.
To, daga da dadewa.
Amma na ce, to ne wannan gurin awa 2 ne muna yi abin sai a hankali, hanya ba Minti 40 da wani abu.
Kuma ka ce minti 40
Ka ni na ce zan sauka, ba zan je ba. Ka san mutanen nan ba su kai Mina ba.
Inna motan ta faɗi.
Yi mana.
Yawwa.
Ya ne za ka kai Mina awa minti 45? Kai ba jirgi ba ne.
Su ba su sauka ba?
Wasu ba su sauka, amma ni na ce wannan irin guduwa ɗin nan ni ba zan bi ba, ba wani sauri gare ni.
To ma in kana saurin ba, kamar yadda ka faɗa ne, ka bar tafiyan ma ka koma gida mana, in dai zaka mutu In dai zaka mutu a hanya.
Ka je ka huta. Dole in baka kai yau ba, za ka kai gobe.
Gobe, haka ne, tabbas.
Amma ba wai dole dole ka shiga mota, ka gan mutum yana ma warin giya, ka je ka zauna cewa ka ajiye rayuwanka a hannunsa.
Yana faruwa kuwa, gashi nan da yawa.
Kuma in mutum yana wani tuki wanda ba da kyau, ka yi mai magana na adalci cewa, "Malam, dalla ka bi a hankali." In bai ji ba, da ka kai wani checkpoint, Sai ka yi report cewa wannan yana so ya kashe mu.
sai ka yi report.
Za a iya ma a ajiye shi a gurin, a yi mai testing. If it's not fit, sannan a gaya mai cewa to, mutane na samu wani mota su shiga. Amma ka san mutane, saboda irin asaran 1,000 na mota wanda suka biya shine amma 1,000 fi rayuwa.
Eh, shine ba za A ina, ko miliyan nawa ne.
So ka bi mota wanda ka gan yana yin tukin nan da yin da ya kamata. In baya yin da ya kamata, ka ce, "Dalla ka sauke ni." Ya fi. In kai ma ne da motanka, ka tabbata cewa duk abubuwan da ya kamata ka sa a cikin motanka ya kamata ka sa.
ya kamata a ce kana To, wasu in ka yi wannan maganan ma sai a ga ai wanda shi ya je ya ɗauki fasinjoji a tasha ma da bai san su ba yana gudun ganganci, zaka ce da sauƙi. Wani iyalinsa zai ɗauka a motar ya yi ta gudu har ya je ya kashe su. Me yake damun ƙwaƙwalwa mutane?
To, kagan wasu shidan na bin su. Shi ne ya kamata kuma ana addu'a.
Tabbas.
In ba haka ba, ka doki duk yayinka, duk abun da Allah ya baka a rayuwar nan, ba wai ka dinga biya hankali ba.
Gaskiya.
Kuma overspeeding ɗin nan shine abun kashe mutane. Mota baya a kashe kowa.
Ya fi komai kashe.
Mota da kansa
Oh, baya kashe kowa. A babu, baya kashewa.
Sai overspeeding. In ka yi crash ma a 20 km per hour, ba abin da zai sa shafe ka ba.
Eh, haka ne, ba za a mutu ba dai.
Ba za a mutu.
Watakila,
Ko ciwon ma ba za ka ji ba.
Amma a 150.
150, 200 ba 20.
Ka wani 200 da wani abu ma.
In ka gan koko shanu ne ya shiga Gabanka, saboda speed ɗin nan Za ka iya tsaya, amma in baka overspeeding, abu ya faru, za ka gan cewa za ka iya ka tsaya.
gabanka. ba za ka iya tsayawa ba. To, Allah ya kyauta.
So ina za ka wanda ka kama gudu? Gara ka kai gurin latti ce ka yi late.
da a ce Gaskiya ne, da a ce baka iso ba gaba ɗaya.
Gara a ce ka yi so ya dan juma cewa baka yi so ba.
Gaskiya ne, tabbas.
Kuma wasu mutane rashin sani ɗin nan ya sa ba su kai inda za su kai ba.
Subhanallah. To, Allah ya tsare mu. Da fatan kamar yadda Hausawa kan ce, in kunne ya ji to jiki ya tsira. Allah ya sa wanda suka ji mu jikin ya tsira. Dakta, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu na duk da yanayin lokacin da ake ciki mun tattaro ka zuwa wannan ɗakin watsa labarai. Muna godiya ƙwarai da gaske. To jama'a masu kallon mu, da fatan kun bibiyi wannan shiri tun daga farko har zuwa ƙarshe, kun ga tattaunawan da muka yi da za mu ce matashi ne, wato malamin addinin Kirista kuma babban jami'i ne na kiyaye haɗura a Najeriya, wato Dr. Yusuf John Superu, wanda mun saba tattaunawa da shi a musamman a lokutan sallah. Idan ba ku mance ba, na ƙaramar sallah da babbar sallah duka ya shigo wannan zaure, mun tattauna irin yadda ya kamata a yi tuƙi. To kamar da yadda muka faɗa, idan kunne ya ji to ana fatan gaggan jiki ya tsira. Da fatan Allah ya sa a yi waɗannan bukukuwa lafiya a kammala su lafiya. Allah kuma ya tsare mana rayukanmu baki ɗaya. To duka duka anan za mu ja linzamin shirin a madadin shi bakon namu da kuma wato shugaban masu tawagar kamarori Suleiman Hassan da kuma Mr. Idris wanda ya sada mu da ku kuka ga wannan shiri raɗam a kan akwatunan talabijin ɗin ku. To ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance gobe a daidai wannan lokaci domin jin mu ɗauki da wani sabon shiri. Ma'asala.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.